أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon wannan tasha, barkamu da sake sada da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na musamman kamar yadda yake zo muku. Shiri ne wanda ya shafi hukunce-hukuncen azumi a cikin karantawa ta iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda kafin yin bar duniya ya yi mana wasiya da riko da su, inda yake cewa na bar muku nawaya guda biyu, Alkur'ani da iyalan gidana. Kamar kullum muna tare da babban bakonmu Hujjatul Islam wal Muslimin Malam Ibrahim Abdullah Ahmad. Akarmakallah, salamullahi alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, muna muku barka da su.
Barkan mu dai, Malam Abdullahi. Masha Allah.
Masu kallo, muna fatan za ku dakace mu.
Hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To alhamdulillah, masu kallo, muna ƙara jinjina gare ku da kuma gaisuwa yadda muke kasancewa a cikin wannan wata mai tarin albarka, wato watan Ramadan. Saboda haka muna fatan ba a manta ba, kuma daidai inda malam yake yi mana bayani dangane da nau'o'a na azumi. To sai ya zama lokaci bai ba mu ba duka malam ya yi da bayanai a kansu. Saboda haka za mu koma wajensa domin ci gaba da bayani akan haka. Malam, barka ku dai.
Malam Abdullahi, barkan mu.
Yau malam, kamar yadda jiya kun zano nau'o'a na azumi, kun ambata waɗanda suke musamman na wajibi.
Na'am.
Shin ko akwai sauran wasu abubuwa da ba ku yi da ambata ba kenan?
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين.
اللهم صل
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
To Malam Abdullahi, dangane da maganan nan da muka yi akan abin da ya shafi nau'o'in azumi, muka ce azumi ya kaso zuwa kaso huɗu. Akwai azumi na wajibi, akwai azumi na mustahabbi, akwai azumi na haram, akwai kuma azumi na makaruhi. Mun yi magana akan azumi na wajibi da na haram da na makaruhi. Ila iyaka abin da ya rage a gurguje mu ɗan yi nuni a kansa shine mai nuni ga azumummuka waɗanda suke na mustahabbi. Waɗannan azumummuka da suke na mustahabbi suna da yawa da kuma nau'o'i daban-daban. Amma magana farko, kamar yadda muka sha magana, shine cewa idan ka cire waɗancan azumummuka da aka ce haramun ne, ka cire azumummukan da aka ce makaruhai ne, ka cire azumummukan da aka ce wajibai ne, to kowace rana a cikin ranakun shekara idan mutum ya azumi don neman kusanci zuwa ga Allah, azumin nafila, to mustahabbi ne, zai samu lada, ya samu kuma alkhairin da ake so a cikin wannan da izinin Allah. Illa iyaka akwai wasu kwanaki na musamman waɗanda aka keɓance su, aka ce musamman, duk da cewa banda waɗancan kwanakin azumin haramun ko makaruhi ko wajibi, to akwai wasu ranaku duk da mustahabbancin yin azumi a cikin ranakunsu, to waɗannan ranakun kuma suna da wata khususiyya ta musamman, suna da wata falala ta musamman, cewa idan ka azumce su akwai lada iri kaza da iri kaza da iri kaza. Waɗannan a littattafan addu'a da littattafai na fada'il an yi bayanin waɗannan azumummuka. Amma a gurguje za mu ishara zuwa azumummuka kamar guda 12. Akwai azumi na ranar Idul Gadir.
Wannan wanda aka so ne na musamman.
Yauwa, waɗannan azumummuka ne da ake so a yi su, suna da falala, suna da lada sosai. Ranar 18 ga watan Zulhijja, ranar Gadir kenan, mustahabbi ne mutum ya azumi. Akwai kuma azumi na ayyamul bidi a cikin kowane wata.
Ayyamul bid shine daren 13, 14, 15. Waɗannan darare kaga dararen bid kenan. To ranar 13, 14, 15 su kuma ana ce musu ayyamul bidi, ranakun fari ko kuma ranakun hasken wata. Waɗannan ranaku a kowane wata na musulunci ana son mutum ya haɗa waɗannan kwanaki uku, ranar 13 da 14 da 15, ya azumce su. Mustahabbi ne, akwai falala sosai. Sannan kuma akwai azumi na Alhamis ta kowane farkon wata da kuma Alhamis ta kowane ƙarshen wata. Wato duk watan da ya kama na musulunci, Alhamis ɗin farko a watan ana son mutum ya azumce ta. Hakanan Alhamis ta ƙarshe a watan ana son mutum ya azumce ta, kowane wata na musulunci. Sannan kuma watan Muharram in ya kama, a ranar 1 da kuma ranar 3 ga watan Muharram, shi ma mustahabbi ne mutum ya azumci ranar 1 da ranar 3 ga watan Muharram. Abu na biyar kuma ranar Na.
Afwan malam. Kafin mu tafi gaba, nan da kuka ambata cewa an so azumi na ranar Alhamis ta musamman farko da kuma
ƙarshen kowane wata.
Yawa, ƙarshen kowane. To nan wani zai ce mustahabi ne akan mustahabi, tunda kamar dama akwai Alhamis.
Na'am, shine ai mun yi bayani muka ce ranakun akan kansu, in dai ba ranakun da aka ce haramun ne ko makaruhi ko wajibi ba, to kowace rana kai mustahabbi ne azumi. Amma akwai wasu ranakun da duk da mustahabbancin yin azumi a ranakun, kuma suna da wata falala ta musamman aka ce a yi azumi ɗin. Sannan akwai rana, akwai abu na biyar shine ranar 17 ga watan Rabi'ul Awwal, wanda yake a mashuhuri na makarantar Ahlul Baiti ita ce ranar da aka haifi fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To ita ma wannan rana ɗin ta haihuwar Annabi mustahabbi ne a yi azumi, yana da ainihin falala sosai.
To, na nuna murna.
Na'am. Sannan kuma abu na shida, ranar 27 ga watan Rajab. Ranar 27 ga watan Rajab, wacce a mashhuri na makarantar Ahlul Bait ita ce yawmul mab'ath, ranar da aka aiko annabin rahama Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda godiya ga Allah da farin ciki da murna da wannan sako da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zo mana da shi, da kuma murna da shi kansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama din. To in aka azumci rana 27 ga watan Rajab, yana da falala da lada mai yawa. Akwai kuma watan Rajab. Watan Rajab mustahabbi ne a yi azuminsa gaba ɗaya. A azumci watan Rajab gaba ɗaya mustahabbi ne. Wannan ko kuma idan mutum bai sami ba, sai ya azumci wasu ranakun daga ciki, kai ko da rana ɗaya ce, kada dai watan Rajab ya zo ya fita mutum bai samu ya azumci wata rana daga ciki ba. Amma yin azumin ranar watan Rajab gaba ɗayansa to yana da falala. Hakanan watan Sha'abana shi ma, idan mutum Allah ya hore masa ya samu azamtar watan Sha'abana gaba ɗaya, to mustahabbi ne. Idan bai samu dama ba, sai ya azumci wasu ranakun ko da rana ɗaya ce, kada watan Sha'aban ya fita mutum bai azumci wata rana ba. Akwai abu na tara, shine yawmul mubahala, shine ranar 24 ga watan Zulhijja. Wannan ranar mubahala din ita ma ranar da a nasaran Najiran suka musunta wa ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, suka yi jayayya da shi. Allah ya bashi umarni: faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi faqul ta'alu naɗu abna'ana wa abna'akum ila akhir al-aya. Ranar da aka yi wannan mubahala din ita ce ranar 24 ga watan Zulhijja. Saboda haka ita ma rana ce muhimmiya, idan aka yi azumi za a samu lada mai yawa. Akwai kuma ranar yawmu dahawil ard, ranar da aka shimfiɗa ƙasa, ranar 25 ga watan Zulqa'ada. Ka gani, wal arda ba'da zalika dahaha. Bayan haka Allah ya shimfiɗa ƙasa. Ranar da Allah ya shimfiɗa ƙasa shine kamar yadda yake a ruwayoyi na Ahlul Baiti, shine ranar 25 ga watan Zulqa'ada. Da ku abu na 11 shi, to kaga yin azumi a wannan rana din abu ne wanda yake da falala. Abu na 11 kuma shine wannan ranar farko, kwanaki 9 ɗin nan na Zulhijja. Na Zulhijja, 1 ga watan Zulhijja har zuwa Har zuwa ranar 9 ga watan Zulhijja. Kamar yadda muka sani, watan ranar Arafa shine 9 ga watan Zulhijja. Shi kuma mun yi bayani, idan mutum azumi ba zai bashi wahala ba ya hana shi addu'a, to mustahabbi ne ya azumciya. Don haka waɗannan ranakun walayalin ashir, wannan darare 9 da 10 da Allah ya rantsuwa da su, to kwanakinsu shine waɗannan kwanaki ɗin tun daga 1 ga watan Zulhijja har zuwa 9 ga wata, mustahabbi ne a azumi. Abu na ƙarshe na 12 shine, kaga kamar yadda muka faɗa, shine wannan yana ciki, amma in muka raba sai ya zama na 12. Ita kanta ranar Arafa ɗin tana da matuƙar muhimmanci sosai a yi azumi a cikinta. Matuƙar yin azumi ba zai janyo mutum ya samu rauni wajen yin addu'a ba. Wannan dai a taƙaice kenan dangane da azumin muka na mustahabbi. Tambaya, idan mutum ya ce to su kenan azumin muka na mustahabbi da sauransu da waye, wannan dangane da ranaku da kwanakin wata kenan. Amma tana iya yiwa kaga wasu azumin muka na nafila, misali a ce mustahabbi ne mutumin da yake yana so ya bar wani aikata wani zunubi, sai ya yi azumi na rana kaza misali. Ko a ce mutumin da yake son Allah ya biya masa wata buƙata ya azumci rana kaza ya yi addu'a da irin waɗannan abubuwan. Waɗannan babu matsala, azumin muka na mustahabbi suna da yawa. In ka ƙara tambaya, to azumin ranar kaza fa, litina, ina azumin Litinin da Alhamis da wasu, ko kuma a ce azumin Alhamis da Juma'a da waye, duk ranaku da kamar yadda muka faɗa, kowace rana a shekara mutum zai iya yin niyya azumi na istihbab am, na cewa gaba ɗaya mustahabbi ne a kowace rana mutum ya azumi, banda ranakun da aka ce ko dai wajibi ne ko kuma makaruhi ne ko kuma haramun ne. Na'am.
To malam, muna godiya sosai.
To babu.
To abu na gaba shine malam, kun ambata azumi.
To.
Shin waɗanne mutane ne kenan wannan azumi ya hau kansu?
To babban magana, Malam Abdullahi, muna da wasu sharuɗa kashi biyu.
To.
Akwai shuruɗul wujubi, akwai shuruɗul siha.
Na'am.
Akwai sharaɗan wajabci, akwai sharaɗan inganci.
Na'am.
Me bambanci tsakanin sharaɗan wajabci, shuruɗul wujubi, da kuma shuruɗul sihhati? Bambanci tsakanin sharaɗan wajabci da tsakanin sharaɗan inganci. Su shuruɗul wujubi, sharuɗa na wajabci, kafin sharuɗan nan su cika, to mutum kwata-kwata azumi bai wajaba a kansa ba.
To ya saurara ya ji tukunna.
Yawa, duk mutumin da shuruɗul wujubi, sharaɗan wajabci ba su cika a kansa ba, to azumi bai wajaba a kansa ba.
Na'am, ya zama shi ya huta.
Allah ba zai tambaye shi me yasa baka yi azumi ba.
To na'am.
Saboda me? Tun farko Allah ya ɗauke masa wannan azumi din.
To na'am.
Idan babu sharaɗan wajabci, to azumin kwata-kwata bai wajaba ba akan wanda ba shi da sharaɗan wajabci. Shine abin da ake faɗa a wannan. Su ku sharaɗai na inganci shine azumin ya wajaba akan mutum, amma idan yi azumin nan, azumin nasa ba zai zama mai kyau ba, ba zai zama ingantaccen azumi ba har sai ya cika wasu sharuɗa. Misali, da za mu ɗau misali akan sallah, za ka ga cewa sallah ta wajaba akan dukkan baligi mai hankali, ko wanda kuma ta misali mu ce sallah ta wajaba akan dukkan baligi mai hankali. Sai ya zamanto ga mutum baligi ne mai hankali, amma dole sallan nan tasa da kaga yanzu ta wajaba a kansa. Yanzu baligi mai hankali in ya zo ya sallah ba alwala, sallan nan ta inganta?
Ko alama.
Kaga bata inganta ba. Kaga bambanci tsakanin sharaɗi na wajabci da sharaɗi na inganci. Shi sharaɗi na inganci, aikin ya wajaba a kanka, amma idan baka cika wannan sharaɗin ba, to wannan aikin koda ka yi ba za a karɓa ba, saboda ba ka yi mai kyau ba, ba ka yi ingantaccen aiki ba. Mutumin da yake rana ta yi zawali, lokacin sallah azahar ya yi, me ya wajaba a gare shi? Ya je ya yi sallah ta azahar. To idan ya zo yin zai yi sallah azahar ɗin nan, ya wajaba a gare shi ya yi alwala. Idan bai yi alwala ba kuma bai taimama ba, in sharaɗinta ya cika, in ya zo kawai ya ga dama ya sallah, sallah nan bata inganta ba.
Da an ce ayi zawali kawai.
Yawwa. To Ka gani, sharaɗi na inganci kenan. Saboda haka bambanci tsakanin sharaɗi na wajabci da sharaɗi na inganci shine, sharaɗi na wajabci aikin baya wajaba akan mutum kwata-kwata, ta yadda Allah ba zai ce me yasa baka yi aiki kaza ba, saboda bai ma wajabta maka ba tun farko, saboda sharuɗan ba su cika a kanka ba. Shi kuma sharaɗi na inganci, wajabcin ya tabbata akan mutum, amma akwai wasu ayyuka da aka ce sai ka yi su aikin zai zama mai kyau yadda Allah zai karɓa.
Akwai shi a kanka.
Idan baka cika waɗannan sharuɗa ɗin ba da za su sa aikin ka ya inganci, ba za a karɓi aikin ka ba. Wannan su ake cewa sharuɗan inganci. Saboda haka waɗannan sharuɗa na wajabci shine albulugh, akwai balaga. Ka gani?
Na farko mutum ya zama
Mutumin da yake ba baligi ba, za mu ɗan zo mu bayani akan me ake nufi. Na farko dai sharaɗi na wajabcin azumi, mutum ya zama baligi. Wanda ba baligi ba, Allah bai ɗora masa azumi ba. Ɗaya kenan. Abu na biyu al'aql, wanda yake mutum ya zama mai hankali. Wanda ba shi da hankali, Allah bai ɗora masa azumi ba. Gobe kiyama ba zai tambaye shi bai ce me yasa baka yi azumi ba. Idza akhadha ma wahab saqata ma wajab. Idan Abin da idan Allah ya karɓi abin da ya kyautarsa, to abin da ya wajabta ya faɗi.
Ƙa'ida. Ka gani.
Hankali baiwa ce Allah yake kyautarta.
Sauƙi.
Idan ya karɓa, shikenan, ba sai abin da ya wajabta maka sai ya faɗi.
Allah.
Allah ya mana hankali.
Na'am, ilahi.
Ka gani? Sannan kuma akwai sharaɗi na uku, alƙudura, iko.
Ko ya ƙara mana.
Mutum ya zama zai iya yin azumi ɗin. Shi isa ko da Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, ya gaya mana kuma ayyaman ma'dudat. Faman shahida minkum ash-shahra falyasum, sai ce wa man kana maridan aw ala safarin, sai ce fa'iddatu min ayamin ukhra, wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Tun farko Allah tabaraka wa ta'ala da ya wajabta azumi ya gaya mana idan ba za a iya ba ga yadda za a yi.
Allahu akbar.
Waɗannan sharuɗa guda uku na farko, albulugu wal aql wal qudra, balaga da hankali da iko, su ake ce musu ashurutul amma fit taklif. Su ne sharuɗa na gaba ɗaya, wato sharuɗa gamammun sharuɗa. Babu wani nauyi da Allah zai ɗora wa mutum ba tare da yayi mai ba, ba tare da ya zama a duk hukunci na shari'a.
Ya dubi.
Duk mutumin da bai balaga ba, ko ya balaga ba shi da hankali, ko kuma ya balaga yana da hankali amma ba shi da iko, to Allah ba zai ɗora masa wannan nauyin ba. Shi isa a fiƙihu na makarantar Ahlul Baiti muke da ƙa'ida, usul na Ahlul Baiti ake da wata ƙa'ida, ko shine cewa qubhu taklifi bi ghairi al-maqdur. A zama ya munin a ɗora wa mutum aikin da ba zai iya ba. Duk aikin da Allah zai ɗora, idan ka ji an gaya ma wani abu wanda ba za a iya ba, kuma mutum ba zai iya shi ba, to Allah baya ɗora wa mutum nauyin da ba zai iya ba.
Allah ma ba zai ɗora shi, bai ce a yi shi.
Ka gani, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, a wani gurin illa ma ataha.
illa wasa.
Ko ba haka ba? To da harka ta aiki ta ƙudura ɗin nan, iko, sai mutum duk wani nauyi na shari'a sai fa mutum zai iya, Allah zai ɗora masa. Cikin ƙa'ida a aƙida ta makarantar Ahlul Baiti da kuma abin da ya shafi usul na makarantar Ahlul Baiti, za ka ga cewa ai a aƙida an tafi akan cewa ko alhusnu wal qubuhu aqliyan, cewa hankali da Allah ya yi wa mutum, hankali da Allah ya ba wa mutum, yana da iko, yana da ƙudurar ya riski, ya gano wasu abubuwa, wasu nau'o'i na kyawawan abubuwa ko munanan abubuwa. Ba wai yana nufin saki ba kaidi duk wani abu mai kyau hankali zai gano shi ba, Ko kuma duk wani abu mara kyau Hankali zai gano shi ba.
gano shi duka. muni.
A'a, akwai wasu abubuwa masu kyau waɗanda hankali yakan iya riskar su.
hankali
Wannan hankalin na addini ne ko ba shi da addini, mutuƙar hankali ne na mutum, to yakan iya gano waɗannan abubuwan, ko da ku a ƙungurmin daji yake rayuwa, ba shi da tufafi, yana ɗaura ganye.
Na'am, malam, ba laifi.
Ba wani saƙon wani annabi da ya taɓa zuwan masa, to hankalinsa yakan gano wani nau'i na kyakkyawan aiki ko wani nau'i na mummunan aiki.
Malam.
Daga ciki suke magana akwai menene? Adalci da zalunci.
Ko a daji mutum yake yana ɗaura ganye, in ka zalunce shi zai ji bai a kyautata masa ba. In aka kyauta, aka yi ma adalci, zai ji an ya ji daɗi. Yana son mai adalci, yana ƙin mai zalunci. Haka ne ko? To saboda haka wannan a bisa wannan ka'ida din shine zalunci, kowaye ya zalunci sunansa azzalimi. Shi isa Alƙur'ani Allah ya ta nuna cewa fa shi baya zalunci.
Malam, afwan dai.
Ko?
Gashi ana mana ishara lokaci yayi na tafiya hutu. In mun dawo sai mu yi sauran bayani. Ma akwai tambayar da ma nake so in yi muku.
Babu laifi. Insha Allah. To yayi kyau, insha Allah.
To ina godiya, malam.
Na gode.
To masu kallo, muna fatan ana bibiya wannan shiri, wanda shi wannan shiri da an shirya ne musamman domin ku masu kallo. Za mu tafi hutu, muna dawowa.
Alamomi suna nuna Mahadi zai zo da gaggawa.
Alamomi suna nuna Mahadi zai zo da gaggawa.
Ya ku ‘yan uwa nawa, ramin da muke ta tonawa, mu ƙara ƙaimi da dagewa, alamu suna nunawa, a kurkusa za mu cimma ruwa.
Alamomi suna nuna Mahadi zai zo da gaggawa.
Dan na ga hakan mu yayi zurfi, dugoginmu akwai kaifi, mun fara tarar da ƙofofi, duk da aski akwai zafi, in an zo goshi na da ruwa.
Alamomi suna nuna Mahadi zai zo da gaggawa.
Alasa ku gane bayani na, mu kafe a hanyar ganfina, mu ƙara riƙe abin ƙauna, alamomi suna nuna Mahadi zai zo da gaggawa.
Alamomi suna nuna Mahadi zai zo da gaggawa.
Da sunanka Allah Hadi nake buɗe waƙar Mahadi, ƙaro salatin da ba adadi bisa manzonka Mahamudi wa alihi duk sharifawa.
Alamomi suna nuna Mahadi zai zo da gaggawa.
Mahadi, mu kan muna son ka, muna lale da saukarka, tilas ne mu bege ka, dan murna da zuwarka ya ma dace mu taka rawa.
To masu kallo, muna godiya gare ku kuma muna fatan alkhairi gare ku. Saboda haka za mu koma, malam yana bayani dangane da sharuɗa waɗanda aka sanya kafin mutum ya tashi da azumi. Malam, kuna bayani, kun ɗauko magana, bari ɗan ƙara muku tunatarwa cewa shi adalci da kuma rashin adalci, ma'ana hankali na iya gane su, wanda ko da ba aya ba hadisi mutum yana iya fahimta lalle wannan an zalunce.
Yana iya fahimta abin da aka yi zalunci. Shi isa, Malam Abdullahi, shi isa daga cikin kyawu na aƙida ta Ahlul Baiti, makarantar Ahlul Baiti, shine cewa zaka ga cewa kowa ya fa ya zalunci, aikinka na farko shine cewa akwai adalci, akwai zalunci.
Na'am.
Duk mutumin da ya aikata adalci sunansa adali, wanda ya aikata zalunci sunansa azzalimi. Kowane ne shi.
Kowa, eh.
Ba zai babu wani mutum da yake da kimar shi yanzu sunansa in ya aikata zalunci saboda shi wane ne, abin da ya aikata ba sunansa zalunci ba. La, shi yasa Allah da kansa ya ce shi baya zalunci.
Allahu akbar.
Wa mallahu yuridu zulman lil ibad, ko wa ma rabbika bi zallamin Lil abid.
lil abid.
Haka Alqur'ani, wa Alqur'ani ayoyi da yawa.
Inna Allah la yuzlimu
Inna Allah la yuzlimu mithqala dharra.
Inna Allah la yuzlimu an-nasa shay'an.
Ka gani, haka ayoyi na Qur'ani da yawa cewa Allah kwata-kwata baya zalunci.
Ya kore.
Saboda me? Zaluncin nan an san me zaluncin nan, duk wani abu da sunansa zalunci ne Allah ba zai aikata ba. To shine aka ce a ɗora wa mutum aikin da ba zai iya ba zalunci ne, qabihun ne, li'annahu zulmun. Ko at-taklifu bi ghairi al-maqduri qabihun li'annahu zulmun. Saboda zalunci ne a ɗora mutum a zo a ce mutum yi fuka-fiki ka tashi sama, ba zai iya, ai ta dukansa, ai ta azabtar da shi, a ce sai ya yi fuka-fiki ya tashi sama. Ya zai yi fuka? Kaga zalunci ne. Kafin ce ni ko yauwa, to Allah shi baya zalunci.
Allah ba bai Allah.
To saboda haka a fiqhu na makarantar Ahlul Baiti babu wani hukunci da Allah ya dora wa mutum wanda Ba zai iya ba kuma a kama shi da laifinsa. Shi yasa aka ce idan mutum yana cikin halin, bai halatta a ci mushe ba, haramun ne mutum ya ci mushe. Amma idan mutum yana cikin yanayi bai samu abin da zai ci ba, in bai ci mushe ba zai mutu, sai aka ɗauke masa wannan nauyin dan kada ya mutu, aka ce ya ci.
Allah.
Haka ne ko?
Kenan malam, duk da yake bil munasaba.
Yawwa.
Kenan yanzu in shugabanni yanzu sun ce ka a fito, kenan akwai buƙatar.
Lalle akwai nau'i na at-takalifu bi ghairil maqrur.
To.
Malamai suna ta faɗan cewa na'am, masana suna faɗa wannan cuta ta corona ko virus COVID-19 cewa cuta ce wacce in aka samu distance, aka samu rata, ba mutane ba sa cakuduwa, cutan nan za ta daina yaɗuwa.
Sosai haka yake malam. Haka ne.
To amma ita wannan kuma mutane suna cikin gida kuma babu cin yau ba na gobe.
Ya Allah.
Kaga gaba su yaki baya damisa ko kamar yadda wasu suke nuna, ko ka fita corona ta kashe ka, ka zauna a cikin gida yunwa ta kashe ka.
Kuma a ce kar su fito. Inna lillahi. Ya Allah.
Kaga anan nauyi ne akan shugabanni wanda kuma su mas'ulai ne.
Allah. Su duba wannan lamari.
Wallahi azim za Allah zai tutse su, sai an tambaye su.
Ya Allah.
Ko kuma wani abin da yake bada mamaki, Malam Abdullahi, wai duk rayuwar nan da ake, shugabannin nan suna ganin ƙasashen waje.
Inna lillahi. Akan Inna lillahi.
Za su je ƙasashen waje su ga ƙasashen waje suna da wuta. Suna zuwa ƙasashen waje, ƙasashen waje suna da ruwa da wuta.
Suna da aiki.
Ƙasashen waje suna da tituna. Ƙasashen waje suna da tsarin lafiya mai kyau. Duk ba a kwaikwayi ƙasashen waje ba, wai sai yau da corona ta zo sai a ce kuma tunda an yi lockdown a ƙasashe, mu ma bari mu zo mu kulle mutane. La, ku me kuka samu wa mutane a cikin kun ba su abinci, kun ba su ruwa, kun ba su wuta, ga tsananin zafi da ake.
Ko da ba su da aiki ba abinci, La hawla.
Idan kuka ba su wannan sai ku kwaikwayi irin na waje, amma ku ba ku ba su wuta irin na waje ba, ba ku ba su ruwa irin na waje ba.
Inna lillahi.
Haka ne ko, Malam Abdullahi?
Ƙwarai.
Ba su da tsarin kiwon lafiya irin na waje. Waje da ake zuwa a kwankwasa mutum gida a bashi abin da zai ci.
Abinci,
Ku ba ku yi mutane irin haka ba, kuma ku kulle mutane misali. Ai sai a nemi a ƙara duba, masanan su ƙara bincika.
Gaskiya.
Tunda cutar nan mun yadda akwai ta.
Akwai lauje cikin naɗi, ƙwarai.
Haka ne ko? A ƙara duba yanzu mutanen da aka ce sun mutu, musamman a Kano, ina zaton ba su kai yawan mutanen da aka ce kuma corona ta kama su ba.
Malam, ma wannan sai an tambaye su kenan.
A Allah zai tambaya mana wannan. Duk mutum ɗaya da ya tuntuɓe, haƙƙin yana kan wa wannan gwamnan na garin. Allah zai tutse shi a gaban sa ranar alkiyama. Ya aka yi baka gina titin ba har aka yi tuntuɓe?
Ya Allah, inna lillahi. Ai, akwai
Wanda ya mutu da yunwa za a tutse shi, ya aka yi baka ba da abu, ya aka yi aka bari mutane suka mutu da yunwa?
Inna lillahi. Kai,
Wannan nauyi ne akan Allah dai shirye mu, Allah ya tsare mu. Ala ayi halin, Malam Abdullahi, wannan shine at-takalifu bi ghairil maqdur. Sannan daga cikin sharadi na huɗu shine mutum ya zama yana cikin hayyacinsa, adamul igma, wato mutum ya zama baya yawa, yana cikin hayyacinsa, wani abu bai sa hankalinsa ya gushe daga tare da shi ba.
Falke yake yana da hankalinsa ras. Ya
Sannan kuma mutum ya zama baya cikin halin tafiya. In mace ce, ta zama bata cikin halin haila ko na nifasi, ka gani ko? Sannan kuma azumin, a sharaɗi na bakwai, azumin ya kasance ba zai cutar da mutum ba idan mutum ya yi. Abu na takwas shine azumin ya zama babu sanya damuwa, wato babu mashakka, haraj, babu haraj, wato sa mutum cikin damuwa saboda wata wahala ko wani tsanani da azumin nan zai samar masa. Kaga waɗannan, idan waɗannan sharuɗa takwas suka cika, to sannan sai a ce azumi ya wajaba akan mutum. Ka gani ko?
Sannan sai an duba su wa'annan kafin mutum ya fara.
Yauwa, waɗannan sharuɗan wajabci kenan. Sannan muna da sharuɗan inganci. Sharuɗan inganci su kuma guda bakwai ne. Idan mutum duk ya cika sharuɗan can, yana ya balaga, yana da hankali, ko baya cikin halin tafiya, yana cikin hayyacinsa, kuma in yi azumin ba shi da matsala, ba haraj, ba zarar, ba cuta, ba tsanani ko ba wahala, duk zai yi azumin sa lafiya, amma bai musulunta ba.
Ba rashin lafiya, Ba cutar.
Tunda bai musulunta ba, yanzu ko da ya yi azumi, azuminsa bai inganta ba. Daga cikin sharuɗan azumi shine menene? Al-islamu. Sharuɗan ingancin azumin musulunci. Ka gani? Wato kenan yana nuna shi ma wanda bai musulunta ba ya wajaba a gare shi ya azumi. Amma yaushe ne idan ya yi azumi azuminsa zai zama ingantacce? Sai ya karɓi kalmar la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abu na biyu, imani. Amma nan abin da ake magana shine ba ana nufin kamar yadda muka sani, dukkan abin da ya zama cewa Musulmi duk wanda ya shi yadda la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, in yi azumi, wannan imani bil ma'anar a'am, ma'ana ya gasgata da Allah da manzan Allah.
Muhammadu Rasul.
Can akwai kalmar shahada, mutum ya karɓe ta da baki.
Sallallahu. Na'am.
In mutum ya karɓi kalmar shahada da baki, ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, yanzu ya shigo cikin musulunci.
To.
Amma yana da buƙatar ya gasgata da la ilaha illallah ɗin safin ya zama ya sami imani. Ya gasgata da Muhammadu Rasul, ba wai ya faɗa kawai cikin baki ba.
To. Sallallahu. Na'am.
Ita wannan na zahiri ne, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, za a yi wa mutum hukunci da cewa to yanzu kai ma ka shiga musulmi.
Eh. Musulmi ke, eh.
Amma a cikin zuciyarsa ya karɓi la ilaha illallah ɗin, ya tabbata la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ya bisa kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ne ya sami imanin da yake yin wa zai yi wannan azumi.
Sallallahu sallallahu sallallahu. Na'am.
Ka gani wannan abin da ake nufi kenan, ba ana nufin sai wanda yake mabiyin makarantar Ahlul Baiti shine in yi azumi ya ke.
To ƙarƙashinta, eh. Ah, na'am.
Saboda me? Shi yasa zaka ga a makarantar Ahlul Baiti ko da mutum yana wata mazhaba din, Malikiya ne, Hanbaliya, Shafi'iya, Hanafiya, duk mazhabar da yake, idan ya barta ya fahimci makarantar Ahlul Baiti, ya zo ya zama mabiyin makarantar Ahlul Baiti, ba a ce ya rama azumin sa na baya ba.
Eh. Na'am.
Ka fahimce ni ko?
To ba a ce ba sai ya to.
Yawwa, ba a ce kaga azumin sa yayi in dai yayi a bisa wannan mahangar wannan mazhaba din.
Na'am.
Sannan abu na gaba, Malam Abdullahi, shi ma nan akwai hankali.
To.
Hankali duk da yake shine ma'auni, sai ya samu sannan azumi zai wajaba a kanka. Hakanan idan mutum ya yi hankali, yana da hankalin, kuma wannan hankali dai shine sharaɗi, kuma yana daga cikin sharuɗa na ingancin azumi.
Na'am.
Ka gani ko? Sannan kuma da abin da ya shafi dai mutum ya zama yana cikin hayyacinsa din, akwai tadakul na sharuɗa. Ka gani?
Na'am.
Yawwa, mutum ya zama kuma baya cikin halin tafiya, sannan kuma baya cikin, mace ce bata cikin halin haila da nifasi, azumin ba zai cutar da mutum ba. Na'am, azumin kuma ba zai cutar da mutum ba. Sannan kuma mutum ya zama ya yi niyyar azumin.
To.
Ko mutum ya zama ya niyyaci azumin, ya yi niyyar zai azumi. Idan mutum bai niyya ba, mun faɗa, mun yi bayani, ko da sharuɗa sun cika amma a zuciyarsa bai ƙudurci zai azumi ba, kaga azumin bai inganta ba.
To. Ko sharuɗa sun cika. Na'am. Na'am.
Ko da ya wuni bai ci ba, bai sha ba, bai aikata wani abu ba, amma saboda bai ƙudurci niyya ba, kaga azumin nasa bai ba.
To. Na'am. Allahu.
Sannan kuma akwai tarkul muftirati, mutum kuma ya bar abubuwan da za su karya azumi.
To. To.
Idan mutum ko da ya zo yana azumin sai ya aikata abin da suke karya azumi bisa ganganci, kaga a nan azuminsa bai inganta ba, dole ne sai ya sake azumin.
To.
Malam Abdullahi, kaga mun faɗa a tattare, mun faɗi waɗannan, yawwa, mun faɗi waɗannan sharuɗa na wajabci da kuma sharuɗa na inganci na wannan azumi ko?
Wani ɓangarori daban. Na inganci.
To yanzu idan muna, ya kamata a yi ɗan buɗa wasu abubuwan.
Eh, haka ya kamata.
Misali kamar abin da ya shafi wannan balaga ɗin nan, abin da ya shafi balaga ko mutum aka ce wanda yake akwai mutane a bisa sharuɗan nan da muka faɗa.
To. To da.
Mun ce mutum ya zama baligi, ya zama mai hankali ko, sannan kuma mutum ya zama yin azumin ba zai cutar da shi ba.
Me ake nufi kenan? Na'am.
Sannan mutum ya zama baya cikin halin tafiya. Malam Abdullahi, mutum ya zama zai iya yin azumin, alƙudura.
To.
Ko mutum ya zama zai iya yin azumin.
Ƙwarai.
Don haka da baligi, yaro wanda bai balaga ba, a nan muna iya kawo mas'aloli kamar guda biyu ko uku akan yaro.
To.
Na farko, akwai yaro wanda yake ya balaga. Kaga wannan ya zama balig kenan, ya cika sharaɗi kenan, yana da hankalinsa da sauran sharaɗa, kaga azumi ya wajaba a kansa.
Ya cika shekaru kuma. Na'am.
Akwai yaro wanda bai balaga ba.
To.
Yaro wanda bai balaga ba ana kasa shi zuwa kaso biyu. Akwai asabiyu almumayyizu, akwai asabiyu ghairul mumayyizi.
Na'am. Ƙwarai.
Ko yaro wanda yake yana mumayyiz ne.
Mai tantance abu.
Me ake nufi da tamyizi? Malamai suka yi bayani abin da ake nufi da tamyiz, yana iya bambance tsakanin abu mai kyau da mara kyau, amma a al'adance.
To.
Ba ana nufin wannan yaro ɗan ƙarami yana ɗan ƙaraminsa babban malami ne ba, ta yadda ya san komai mai kyau, ya san komai mara kyau.
Komi ya sani. Komi aka tsara.
Ba haka ake nufi ba.
Eh, to.
Ana nufin cewa wannan yaro ɗin yana iya bambance abu mai kyau da mara kyau na al'ada. Wannan kuma ya danganta da al'adar mutane.
To, wurare daban-daban.
Idan ka je wata unguwa ko wani gari da wasu mutane suke rayuwa, a al'adar wannan garin akwai abubuwan da a al'adance Wannan abin yana da kyau.
Na'am.
Akwai abubuwan da al'adance waɗannan abubuwan ba su da kyau.
To.
To yaro ɗin yakan gane waɗannan abubuwa ɗin. Misali, a al'adar wannan garin, idan aka ga babba ana ƙarami, in ya ga babba yana durƙusawa ya gaishe shi.
Na'am.
Yaro ɗin da ya kai wannan shekaru ya fahimci, ya san wannan abun, har kuma yana ganin in ma baka durƙusa ka gaishe da babba ba, ka aikata wani laifi.
Ya san mu'amala. Na'am.
A al'adar garin ya san cewa idan babba ya kiran yaro ya aike shi, ko da ba babansa ba ne, ba wansa ba ne, ba danginsa ba ne, zai je a aike shi ɗin nan.
Na'am. Na'am. To.
Idan ya ƙi yin haka, ya yi rashin kunya, ya aikata abu mara kyau. A al'adar mutanen nan, ƙarami ba zai zagi babba ba.
Ƙwarai.
A al'adar mutanen nan, idan yara suna faɗa, babba ya ce kai ku bari, za su bari.
Allah. Na'am malam.
A al'adar mutanen nan, idan yara suna wani abu, babba ya ce a bari, za a bari.
Na'am. To.
Misali fa nake kawa.
Eh. Shi ake nufi da mumayyiz kenan.
Irin waɗannan a'araf ɗin nan, irin waɗannan abubuwa na al'ada.
Ahsant.
Wannan kuma ba tare da la'akari ba me asalin ita al'adar nan. Tana iya yiwa tushen wannan al'adar musulunci ne. Saboda ai musulunci shi ya ce laisa minna man lam yuqir kabirana wa lam yarham saghirana.
Ƙwarai. Shi ya koyar da abubuwa. Na'am. Wala. Na'am.
Baya tare da mu wanda bai girmama babban mu ba. Duk mutumin da ka gan shi da sunan musulmi kuma baya girmama na gaba da shi, to ji Imamu Hassan ya ce baya tare da mu.
Ya Allah. Inna lillahi.
Ko kada ma ka ce kai shi Imamu Hassan ne, ba ka girmama na gaba da kai kuma ka ce wai kana tare da Ahlul Baiti.
Falaysa minna. Inna ya Allah. To. Inna lillahi. Ma'ana mutum bai tauna bakin shi kawai kai tsaye.
Yawa yawa, kaga wannan al'ada din idan ka same ta a al'umma, tushenta musulunci ne, girmama na gaba.
Eh. Ƙwarai. A ga hadisin manzo Allah ne.
Al'ada akwai ta, amma tushenta menene?
Ko musulunci.
Tushen musulunci ne.
Na'am malam.
A yadda na ce Imamu Hassan ai shi ya karɓo mana daga, kafin ce ni ko yawwa, riwaya ce wacce ta annabi ce aka karɓo ta daga Ahlul Baiti.
Karanta washi. Eh. Gafarta ma daga kakansa. Allah.
Yawwa, shine muke faɗan dama, mun faɗa duk wanda kaka ji mun ce Imamu wane ya ce kaza, ma'ana daga annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne.
Wa alaihi salam.
Na'am. Ka gani ko al'ada tana iya yiwuwa an samo ta ne daga addini, ko kuma a hukuncin hankali ne ma ya samar da wannan al'ada ɗin.
Wannan kenan shi.
Ƙin zalunci misali, da za ka sami yaro ƙarami ka falla masa tafi, ka mangare shi nan, ka hambare shi nan, kaga zai ji an zalunce shi.
Ka ta falle. Na'am. Ya Allah. Ƙwarai.
Ko ba bai san, bai taɓa karanta alifin ba'un ba, bai taɓa karanta alifin ba'un ba, amma zai ce wane mugu ne ko wane azzalimi ne.
Ƙwarai.
Saboda me?
Yana idrak.
Ka gani ko?
Na'am.
Saboda baya son zalunci.
Ƙwarai.
Yaro ƙarami wanda baya magana, da za ka mangare shi, ya lura da kai ka mangare shi, ka rage shi, in an jima in ka zo ya ganka zai maƙalƙale, zai kurma ihu saboda ya ga mugu, ya ga azzalimi.
Ka same shi ka halbe shi. Gudu zai yi gudu. Na ƙwarai haka yake.
Kaga abu ne wanda yake da fitira ta mutum, Allah ya halicce shi da irin waɗannan abubuwa.
Sosai. To ya Allah malam, gashi ana mace mana minti ɗaya amma lokacin gudu yake.
Yauwa, ala ayi halin. To a nan Malam Abdullahi, yaro wanda yake mumayyiz shine wanda yake iya gane waɗannan abubuwa masu kyau a bisa al'ada.
Na'am. Na'am. To. Na'am.
Al'ada kuma takan bambanta ta wani waje zuwa wani waje. To aka ce yaro wanda bai balaga ba, idan ya kai wannan matsayi na mumayyiz ne, to zai iya yin azumi.
To.
Azumi bai wajaba a kansa ba.
To. Na'am. Zai iya yi. Kawai an ba shi ijaza ce ke.
Bai azumi, yauwa, azumi bai wajaba a kansa ba, amma zai iya yin wannan azumi ɗin kuma ya samu lada kenan.
Na'am. To.
Kafin cin. Amma yaron da bai zama, bai kai wannan mumayyiz ɗin ba, bai balaga ba kuma bai zama mumayyiz ba, shi kuma azuminsa bai inganta ba, ba zai yi azumi ba.
Na'am. Na'am.
Allahumma sai dai a babi, idan muka koma babi na tadrib, na tire na yaro, yaro dan ya ɗan taso, ya ɗan saba, ya ɗan sanya ake yin abu.
Ne na tadrib. Na'am. Eh, na'am. To ya saba.
Kaga wata janibi guda, wata al'ada mai kyau ake koya masa ta musulunci.
Ana kwatanta mishi. Na'am.
Wannan janibi ɗin kenan.
Na'am. To na'am.
To lokaci yayi ne?
To haka ake nuna malam.
To babu laifi.
Ko akwai sauran?
To ala halin da za mu gama magana akan yaro ɗin nan, ka gani ko?
To da dai ya fi, eh, ƙwarai haka yake ku shigar da shi.
Yauwa, saboda haka kaga shi wannan yaro yanzu mun gani yaron da yake mumayyizi bai balaga ba zai iya yin azumi, azumin sa ya inganta, amma ba wajibi ne akan sa ya azumi ba. Amma yaron da yake ba mumayyizi ba, shi kuma ba zai azumi ba, azumin sa bai inganta ba, sai dai a babi na tirenin, babi na tarbiyyantarwa, a nuna masa yau ya dan azumin rabin rana, ya karya, gobe ya azumi watakila na 2 bisa ukun rana. Haka dai haka dai ana ɗan tire nashi, ana sa masa ƙauna ta azumi. Shi ma kuma bai halatta a yi masa tarbiyya ta yadda za a daka masa tsawa a sa shi sai ya ɗau azumi, har ta yadda ma har zai ji ma azumin nan ma cutarwa ne, ya ji yana ƙin azumin tun a ransa, sai ya zama ya taso yana da mummunan mahanga akan abin da ya shafi azumi. Sannan dangane da abin da ya shafi yaya yaro zai balaga, shi ma ba wata doguwar magana za mu yi ba, Malam Abdullahi. Yaro yana balaga ne idan ɗaya daga cikin alamu guda uku sun bayyana. Wato idan bai cika shekara 15 ba, bai kai shekara 15 ba, sai aka ga ya zamanto sai gashi mai kauri ya fito masa a mararsa, ko kuma mani ya fito a tare da shi, waɗannan alamun balaga ne ga yaro ko da bai cika shekara 15 ba. Babu bambanci tsakanin maza da mata a nan. Sannan yaro ta ɓangaren alama ta uku ita ce shekara 15, amma shekarar musulunci ce kamariya. Ko idan yawa idan mutum ya shekara 10, namiji, ba a ga kafin shekara 15 maniyi bai fito masa ba, ko gashi mai kauri a mara bai fito masa ba, to in ya cika shekara 15 a sannan ya balaga kenan. Ita kuma yarinya maniyi bai fito mata ba, sannan kuma gashi bai fito mata ba, to idan ta shekara 9 ta balaga. Idan kuma ana son a lissafta shekarun Bature a dawo da su a lissafa su a gada shekarun musulunci, shine cewa duk shekara ɗaya ta Bature, to in ka gwada ta da shekarar musulunci, shine shekarar Bature ta fi shekarar musulunci da kwana 10. Shekarar musulunci ta gaza shekarar Bature da kwana 10. Wato in yaro a shekarar Bature shekararsa 10, ka gani ko, sai ka kwashe 10 10 sau 10, nawa zai baka? Shekara kaga kwana sai kaga ka cire kwana, ka cire kwana 100, kwana 100 wata 2 da kwana 20. To don haka sai ya zama shine shekararsa ta musulunci. Idan yarinya ta shekara 15 a shekarar Bature, don haka dai a taƙaice a shekarar Bature, idan za a lissafa shekarar yaro a shekarar Bature, shekara 15 ɗin nan ka cire nawa? Ka cire 10 10 so 15. Ka gani ko, zai baka ka cire wata 3 kenan. Ka gani ko, saboda haka shekara 14 zai zama wa shekarar Bature da kuma wata 7. Shekara 14 da wata 7 shine yake bada shekara, shine zai bada shekara ta musulunci. Shekara 10, kwana 10 10 sau 15 ya zama wata 10, ya zama Yau ya zama wata 5 kenan.
wata 5.
Wata 5 in ka kwashe a cikin shekara ya zama wata nawa kenan? Ya zama saura wata 7. Ka fahimce ni ko? Zai zama shekara 14 da wata 7 na Bature shine shekarar musulunci. Ita ma kuma yarinya haka, shekara 8 da wata 9 ta Bature ita ce shekara 9 a lissafin shekarar musulunci. Idan an cire kowace shekara an cire mata kwana 10. Wannan a taƙaice kenan yanda ake lissafin shekaru na balagar yaro da kuma balagar yarinya. Idan suka kai wannan sharuɗa ɗin suka cika, to a nan ya zama azumi wajibi a kansu su yi azumi. Amma shi ma akwai ragowar bayani, idan Allah ya nuna mana za mu ɗora a kan
To babu laifi malam. Malam, muna godiya sosai, kuma muna fatan iyaye suna kusa suna jin abubuwan da ake bayyana. To masu kallo, lokaci yayi na tafiya hutu. Idan mun dawo insha Allah za a buɗe layi, za ku ba da gudunmawa kamar yadda kuka saba, tambaya ko neman ƙarin bayani musamman dangane da abubuwan da malam ya bayyana. Da fatan za ku biyo mu.
Alamomin bayyanar Imam Mahadi hujja.
Alamomin bayyanar Imam Mahdi hujja.
A farkon duka lamari na fara shi.
Hujja.
Sunan Allah Al'azizu ne gashi.
Hujja.
Akan komai shi yake da ikon shi.
Hujja.
Na kan fawwala duka lamura gun shi.
Hujja.
Cikin dakarun Imamu sa na zamo soja.
Sowa.
Hujja.
Imamu kwamen dole ne na sanyawa.
Hujja.
Da Sayyid Alkam na mai dakarun soja.
Alamomin bayyanar Imam Mahdi hujja.
Mu duka domin mu gaida mai girma.
Hujja.
Baban Asma Bodiye mazan fama.
Hujja.
Ina miko jinjina ta ban girma.
Hujja.
A guna yau dole ne na duka ma.
Hujja.
Dan kayi rubutu akan zuwan Mahadi hujja.
Alamomin bayyanar Imam Mahdi hujja.
Ku zo mu tafi duk maza da matanmu.
Hujja.
Mu gaishe da majingina kwamandanmu.
Hujja.
Da ke bayar tarbiya ta ruhinmu.
Hujja.
Abin alfaharinmu shugaba gunmu.
Hujja.
Ilahi Shek Zakzaki ka kare shi daraja.
Alamomin bayyanar Imam Mahdi hujja.
Ga duk mai nazari akan kasidata.
Hujja.
Salon amshi da na baiwa waƙata.
Hujja.
Ya bayyana motar ina na saitata.
Hujja.
Ina masana sai ku zo ku daidaita.
Hujja.
Domin ba mai gashi babu haske a su danja.
Alamomin bayyanar Imam Mahdi hujja.
Abinda nake so na bayyana gunmu.
Hujja.
Alamomin bayyanar imaminmu.
Hujja.
Akwai su da dama cikin littafanmu.
Hujja.
Hadisai daga ɗaha har imamanmu.
Hujja.
Sun yi magana kan zuwansa ɗan ɗaha siraja.
Alamomin bayyanar Imam Mahdi hujja.
A littafin Muntahal na shakkummi.
Hujja.
Kwarai ai kun san shi mai yawan ilimi.
To alhamdulillah, masu kallo, mun sake dawowa, kuma muna fatan za ku ci gaba da bibiyar wannan shiri wanda duk zai riƙa zo muku a rana tun daga ranar Litinin zuwa Juma'a, wanda yana zo muku ne da ƙarfe 10:30 na safe, sannan za a maimaita ƙarfe 6:30 na yamma da kuma ƙarfe 2:30 na dare. Muna fatan za ku kasance da mu. Amma yanzu za mu ci gaba da karanta saƙuna naku wanda kuka iso mana. Mana za mu karanta saƙuna.
Bismillah, malam.
Saƙonmu na farko wanda ya fito daga wani bawan Allah da ake kira Abdulra'uf Gago Sokoto, yake cewa: "Assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa. Muna jin daɗin wannan shirin da kuke kawo mana kullum. Allah ya saka mu malam da alkhairi, kuma Allah ya saka ya sa Allah ya taimaka mana baki ɗaya, a tashi lafiya." To muna godiya sosai Malam Abdulra'uf da wannan saƙo naka. To sai wannan mai saƙo na gaba wanda ya fito mana daga wani bawan Allah, duk da yake da farko ba suna, yake cewa: "Ina farin cikin isar da saƙon gaisuwa da jinjina zuwa ga Malam Ibrahim Abdallah tare da dukkan ma'aikatan wannan tasha. Allah ya ƙara muku basira. Allah ya ƙwato mana jagoranmu daga hannun azzalumai." Daga Bashir Adam MB Katsina.
Malam Abdullahi, jiya Jiya akwai Malam Ibrahim Sani da ya tambaya, to kuma sai aka tsallake tambayarsa bisa kuskure, ba a amsa masa tambaya ɗinsa ba.
To na'am.
Ya magana akan cewa menene hukuncin wanda ya yi rantsuwa cewa shi a gurinsa yana tsammanin rana 28 ga wata ne.
Eh na'am.
Yauwa.
Ashe.
Sai ya rantsuwa an ce an ga wata, ya ce ba zai ɗau azumi ba, kuma daga baya sai ya gane lissafin.
Na'am mana.
Sai ya ce ya dawo zai ɗauka kenan. To a nan amsa, idan Malam Ibrahim Sani yana jin mu, nan ita rantsuwa muna iya cewa a nan muna iya cewa kana iya kasa rantsuwa a bisa wannan maudu'i ɗin kashi biyu. Ko akwai rantsuwa wacce mutum zai yi ta, wacce ita ce waccan rantsuwa da ake ce mata alyaminu, wacce idan mutum ya yi ta to ya saba rantsuwar sai ya yi mai, sai ya yi kafara. Akwai kuma rantsuwa wacce a'a, mutum ya yi rantsuwa.
To Malam Afwan, akwai Malam Abubakar Sumallahi. Salamu alaikum wa rahmatullah, Malam Abubakar, barka shigowa.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To, barkanmu da wannan lokaci, Malam Abubakar.
Barkan da ƙoƙari, ya azumi?
To, alhamdulillah, sannun mu dai baki da.
Ina gaida malamin mu, Malam Ibrahim Abdallah.
Almajiri dai muna amsawa, muna godiya ƙwarai da
Yana jin ko yana karɓa.
Allah ya ƙara hasken makaranta.
Ilahi amin.
Ilahi
Yawa. Sannan kuma ina da tambaya.
To, Allah ya sa mun sani.
Akan maganar mace baliga ɗin nan.
Na'am.
In ta kai shekara 9, to ya wajafa za ta dinga cika sharɗa na addini kamar azumi da su sallah dole, ko a'a akwai dan wani abu?
Na'am, to insha Allah.
ba laifi. Insha Allah malam zai amsa.
Yawa, wannan shi ne tambaya na. Sannan kuma ina gaida babban malamin mu, Allah ya ƙara hasken makaranta, Allah ya mai da malam gida lafiya, Allah ya ƙara.
Yawa. Ilahi amin, muna godiya insha Allah.
Ilahi amin. Muna godiya ƙwarai sosai.
Yawa.
Insha Allah malam zai amsa.
Yawa.
Yau malam kuna ba da amsa wacce.
Yawa. To, ina jin mu je lokacin ba da amsoshi sai a Yawa, sai a haɗa.
To, babu, sai a haɗa gaba ɗaya ba. To, sai wannan mai sako na gaba wanda ya fito mana shi ma daga wani bawan Allah da yake da farko ba suna, amma lamba ɗin ta ƙare da 7124, yake cewa salam, afuwan malam, an cire ni. To, wannan masu kula da wannan janibi da insha Allah za su kula da kai na saka ka cikin group ɗin insha Allah. To, sai wannan mai saƙon na gaba yake cewa na kira mai sadarwa. To, muna godiya sosai dai, saƙon shi ma dai bai shafi wannan ɓangare da muke magana ba. Sai wannan mai saƙo na gaba wanda ya fito mana, wanda ya shigo mana yanzu yanzu, shi ma ba suna da farko, amma lamba ɗin ta ƙare da 5272, yake cewa assalamu alaikum, barkanku da ƙoƙari, muna muku fatan alkhairi, muna biye da malam, Allah ya saka da alkhairi, ku tashi lafiya. To, mu ma muna godiya sosai kuma muna farin ciki da wannan addu'o'i naku da kuke gabatarwa. To, sai wannan mai saƙo na gaba, duk da yake sallama shi yayi, to muna amsa kuma muna fatan dai kuna lafiya baki ɗaya. Sai wannan mai saƙo na gaba wanda ya fito mana, to shi ma ba suna. Yawa, yake cewa salam, dan Allah a yi mana da audio. To, muna insha Allah masu kula da wannan tura abubuwa ɗin insha Allah za su turo muku abin da kuke nema insha Allah. Muna fatan za ku ci gaba dai da kasancewa tare da wannan tasha taku Alwilaya TV Hausa. To, sai wannan mai saƙo na gaba, duk da yake dogon saƙo ne, yauwa, amma a taƙaice yake cewa na filfili na daren na dare na huɗu sallah. To muna godiya dai sosai insha Allah. Wannan saƙon dai muna godiya dai, abin dai bai shafi wannan ɓangaren ba za mu ce kenan. To, sai wannan mai saƙo na gaba wanda ya fito mana daga wani bawan Allah yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV, da fatan kuna lafiya, daga mai sauraron ku Goodluck Jonathan, Nigeria, Niger, da fatan kuna lafiya. Niger. To malam, kun je suna na, ina fatan dai na karanta shi daidai kenan.
Masha Allah.
Sai wannan mai saƙo na yanzu wanda ya shigo mana ake cewa saƙo daga Bashir Adamu MB, yake cewa assalam malam, muna bara addu'ar ku musamman halin da ake ciki. Daga Bashir Adamu MB, Katsina. To muna godiya sosai malam, kuna ji ana bara addu'a.
To insha Allah, Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi.
To
Duk wanda suka nemi addu'a, Allah ka biya musu bukatunsu na alkhairi.
Ilahi amin.
Alfarmar wannan wata, alfarmar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Na'am. To Allah amsa malam, Allah ya biya bukatu na alkhairi.
Insha Allah.
To sai wannan mai sako na gaba wanda ya fito na gaga Musa Potiskum, yake cewa assalam, ina miƙa gaisuwa ga Sheikh Muhammad. To muna godiya sosai da wannan saƙo naka, Allah saka da alkhairi. To sai wannan mai saƙo na gaba.
Ko za mu iya To ala ayi halin bari mu bawa bari mu bawa Malam Ibrahim Sani amsar tambayarsa, shine cewa kamar yadda a bar mu mu amsa tambaya ɗin.
To malam, ko san sai kun ba da amsoshin To. To ba laifi, bismillah.
Shi wannan al'amari da Malam Ibrahim Sani ka tambaya cewa mutum ya yi rantsuwa, na faɗi rantsuwan muna iya ɗaukan kashi biyu. Akwai rantsuwa wacce idan mutum ya yi sai ya yi kafara in ya saba ta. Akwai kuma rantsuwa wacce idan mutum ya yi sai dai in daidai yake.
To Malam Abubakar kuma si Gana ya shigo. Salamu alaikum wa rahmatullah. Malam Abubakar kuma si Gana, barka shigo a cikin wannan fili.
Amin wa alaikum salam. Malam, barkanmu.
Barkanmu da safiya, da fatan kuna lafiya.
To Allah maimaita muna.
To ilahi amin, sannun ku dai.
Ya gashi min da malam.
Yana jin ku, yana karɓa.
To Malam Abubakar yana amsawa, madalla, ƙwarai da gaske.
Yawwa, nan na ce abin ga na saƙon da na aiko kan batun lambar nan.
Na'am.
Wasu saboda in samu sako na kaiwa, to inda na kai nan ba ban samu labarin abin ba, shi yasa har yanzu ina roƙo a aiko min da wannan lambar da za ta aika sako ciki.
Ikon Allah. To kun yi sallama ba a amsa muku ba?
Ban wanga lamban ku?
Eh.
To shi kenan, ba laifi.
Yawwa, in dai kun yi sallama kuka yi magana, da izinin Allah za a ba ku namba ɗin sai a
To ba laifi, na gode.
Lamba ta gurub ta shi
Yawwa, insha Yawwa. Akwai namba bayan an gama shiri tana wucewa.
To
Na alwa.
Da an aiko min sako na ka grupin nan.
To babu laifi, insha Allah ta'ala.
Ba laifi.
Yawwa. Madalla.
Yawa. Muna godiya sosai Malam Abubakar da Ghana kenan insha Allah. To malam, kuna ba da amsa waccan.
To shine din. To idan mutum ya irin wannan rantsuwa wacce sai an yi kafara, to in irin ta yayi, to kaga wa kafara ta hawa kansa. Misali, ita kuma wannan rantsuwa wacce ake ba da ake yin kafara, ba hakan nan daga mutum ya ce wallahi tallahi ba zan yi kaza ba ko kaza, shikenan wannan rantsuwar ta haƙƙaƙa. A'a, ita wannan rantsuwar wata mu'amala ce tsakaninsa da Allah. Zai yi ya ɗauka cewa wannan rantsuwar da zai yi rantsuwa ce wacce idan ya saba zai yi kafara. Sai akwai nufi, sai akwai qasid, ya san me yake, yayi nufin yin irin wannan rantsuwa da ake kafara, sannan kafara za ta hau kansa. Amma in ba irin wannan ba ce, to kafara ba ta hau kansa ba. Sannan wannan azumi ɗin, kamar yadda muke faɗa, idan ya gamsu da cewa waɗanda suka ga wata ranar da wasu suka gaya masa sun ga wata, sai da bai gamsu ba, kuma daga baya ya dawo ya gamsu, to wannan gamsuwar da ya ita ce hujja a kansa, sai ya dawo ya ɗau azumi lokacin da aka gaya masa ya gamsu. Idan ranar ta kubuce masa, to kaga a bisa gamsuwar da ya yanzu, yarhamukallah, kaga idan ranar ta kubuce masa bai yi azumi ba, to a bisa ainihin abin da ya fahimta da gamsuwar da ya na ganin wata, yanzu rana ɗaya ta kubuce masa bai ɗau azumi ba. Saboda haka wajibi ne bayan sallah zai rama wannan azumin da bai yi ba, babu kafara saboda ba bisa ganganci yayi ba. Yawwa.
Wannan amsoshin kenan.
Wannan kenan ta wannan Malam Ibrahim Sani.
To malam, ga wata tambaya ita ma da ta shigo mana.
To.
Wadda ta shigo mana ne daga Mahadi daga Ghana.
To.
Yake cewa ina hukuncin mutumin da ya ɗauki azumi, daga baya sai yake jin wani abu kamar amai. Can dai da ƙarshe dai da abin ya yi yawa kenan, sai amai ɗin ya zo ɗin gaba ɗaya.
To.
Ya kenan?
To shi yin amai, Malam Abdullahi, idan mutum ba shi ya ga dama ya ƙirƙiro amai yayi ba, to azumi bai aman da yayi bai karya masa azumi ba. Wato mutum kawai yana zaune sai kawai amai ya same shi, sai ya amai. Kaga wannan azuminsa bai karye ba saboda ta'ammud aka ce, ya ganganta yin amai. Amma in bai yi bisa ganganci ba, azuminsa yana nan. In ya gama amansa, ya je ya kuskure bakinsa, ya ci gaba da azuminsa. Saboda azumin amai sai ka yi shi ne bisa ganganci, kai ka ga dama, kamar mutum ya sanya hannu a baki ya kakaro amai, ko ya wani abu da zai kakaro amai, to in yayi azuminsa ya kare. Amma idan ba haka ba, azumin aman kawai zo masa yayi, ba yadda zai, sai aman ya fito, to shikenan azuminsa bai kare ba.
To babu laifi malam.
Ga maganan Malam Abubakar shi ma.
To.
Ko ya ce yarinya da ta balaga yanzu dole ne sai ta dinga yin sauran ayyuka kamar sauran waɗanda suka balaga. To a nan kamar yadda muka sani, wannan ƙudura da muka faɗa tana ciki. Yarinyar da ta balaga, za mu yi bayani a gobe da izinin Allah a shiri na gaba, cewa idan ya zama saboda yawanci yara mata suna shekara 9 ɗin nan, za a ga cewa jikinsu yana da rauni.
Ba za su iya da abin da sauran baligai za su yi ba. To ɗan wanda za ta iya ɗin, daidai wanda za ta iya shi Allah ya ɗora mata. Idan azumin ya huce, ya zama akwai za ta iya ramawa kafin wani azumin ya zo. Misali, azumin ya kama yanzu, tsananin zafi ake yi, ba za ta iya ba, sai a bari ta sha, ta ci abu, ta ci ta sha. Idan azumi ya huce, lokacin sanyi ya zo misali, yanayin babu wahala a ciki, sai ya zamanto ta rama wannan azumi din.
Babu wahala, Alama.
Yauwa.
Kenan a taƙaice ba an ce ba nan take sai kenan dai yana nan wajibi ne kanta.
Yauwa, yana nan wajibi ne a kanta, sai ta rama lokacin da ya zama hankali a hankali ana yau ta yi, sai ka ga maimakon ta ɗauka wata guda, shi ma za mu yi bayanin sa dalla dalla da izinin Allah.
Ta biya. Ba laifi malam.
Allah kai mu.
To malam, sai wannan sako da ya fito mana daga Malam Sabi'u Mahmud, yake cewa assalamu alaikum, ina gaida Malam Ibrahim.
Na masha Allah.
Yawwa, to sai wannan mai sako na gaba shi da
Malam, muna godiya sosai insha Allah.
To ba laifi malam.
Yawa.
Sai wannan mai sako na gaba wanda ya fito daga wani bawan Allah, yake cewa salam Alwilaya TV Hausa, muna muku fata alkhairi. Malam Abdullahi, miƙa mini saƙon gaisuwa ta zuwa ga Hujjatul Islam Sheikh Ibrahim Abdallah.
To masha Allah.
A miƙa mana tambaya ga Sheikh Ibrahim Abdallah. Malam, menene hukuncin wanda yake jiƙa jikinsa da ruwa alhali yana azumi, wato yana jiƙa jikinsa da kaya a jikinsa?
Shi wane ne mai
Sako daga Fatima Muhammad Tahiru, Potiskum, jihar Yobe, Nigeria.
To shi aikata duk wani, idan jika jikinsa zai sa masa rauni, ya sa masa rauni a yin azumi din, to makaruhi ne, ba haramun ba ne. Amma idan ya zama na wala Allah in ya jika jikin ma ƙarfin jikinsa zai samu.
Na'am malam.
Ko ba haka ba?
To kenan ya danganta,
To babu ko kuma a'a, ya samu kansa cikin yanayin da ba zai iya azumin ba sai ya ɗan jijjiga jikinsa ɗin da sauransu, to wannan wani yanayi ya shigo, ka gani ba shi da wata matsala matuƙar ba da ya karya azumin sai ba. Yauwa.
To ba laifi malam. To malam, sai wannan mai saƙo wanda ya shigo yanzu yanzu na yake cewa da group ɗin aka yake cewa Allah gafarta malam, tambaya ta ita ce, idan kwana ya rinjayi mutum bai yi sallar asuba ba sai bayan hasken rana ya fito, amma ba da kallon ranar ba, shin niyyar ada'i zai yi ko niyyar ranko?
Mutum yana bacci.
Eh, yana bacci kenan.
Bai farka ba sai da rana ta ɓullo.
A'a, sai da haske da ya bayyana.
Hasken rana.
Shi ba ya riƙa tantance cewa rana ta ɓullo ko da yawwa.
haske ya To na gane. A nan idan mutum daman ai yanzu bai tabbatar da cewa rana ta fito ba, to kaga ita rana, fitowar rana, idan ya bincika, ya bincike, ya gani cewa ai gashi rana bata fito ba, ko kuma ya bincika bai iya gane cewa rana ta fito ba, kaga idan ya gina a matsayin har yanzu rana bata fito ba, zai yi sallarsa ada'i ne.
rana ta
Yauwa, zai yi sallarsa saboda shi tabbatar rana ta fito ɗin ai abu ne tabbatacce. In rana ta bayyana, kaga ai an sani, da ta bayyana da ya ganta ranar ta fito ko. To saboda haka anan zai gina a matsayin rana bata fito ba, sai ya sallarsa ada'i, ba zai sallarsa qada'i ba. Yauwa.
To babu lahi malam, muna godiya sosai. In za ka mana tare da Malam Muhammad daga Ghana. Assalamu alaikum Malam Muhammad, barka shigowa cikin wannan fili. To malam, wai ta yanke. To malam, ga wata tambaya ita ma da ta shigo mana.
Na'am.
Wadda ta shafi yan uwa ne. To assalamu alaikum wa rahmatullah.
Anu alaikum salamu wa rahmatullahi.
Yawwa malami, barkanmu da shi.
Barka da
To barkanmu dai baki ɗaya. Ko ya sunan?
Kana magana da Isa Potiskum Radawiya.
To Malam Isa Potiskum, barka shi cikin wannan fili.
Ina gaida babban bako Hujjatul Islam Ibrahim Abdallah.
To yana jin ku, yana karɓa.
Ina amsawa Na gode madalla, ni ma ina gaisuwa.
Yawa. Ina da wasu tambaya ne kamar haka.
To, bismillah.
To Allah ya sa mun sani.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, muna jin ka, bismillah.
To bismillah, muna ji. Tambayoyi.
Yau malam, ya matsayin Azumin mutanen da suke shan ruwa kafin rana ta faɗi, kuma kamar mun yi magana ne ke kasancewa na ce zan yi wannan tambayar na cewa malam, yana yiwuwa yanzu irin mu yanda ake yin azumi, wani lokaci ba kira sallah ba ma ana iya shan ruwa, to ranar ba ta faɗi ba, ba a shiga ba dai. Ina so malam ya taimaka ya warware mana cewa ya fasa ya mana magana akan kuma a ci musu yamu ilal laili da kuma hadisan da suka kawo da sauransu wanda suke nuna cewa za a iya shan ruwa kafin dare ya shiga. Sannan na biyu, akwai wani ɗan uwana da yake cikin yanayi a jihar Kano, ya kira yake nuna mun cewa lallai su yin azumin ma a gurin su zai iya zama kamar wani tashin hankali, saboda abin da za a ci da wanda za a sha ruwa in an kai azumin, to shi ne matsalar su, bare kuma na yin suho saboda dalili. Ina roƙon malam ya mana ƙarin bayani akan azumin irin wa'annan bayan Allah wanda ba su da ƙarfi, da kuma shi wancan tambayan da na farko.
To, ba laifi, muna godiya sosai. Insha Allah malam zai amsa
Daga masoyinsa Isa Muhammad.
To masha Allah, na gode, madalla, na gode.
Allah ya sa malam ya gama da duniya lafiya.
Ilahi amin, ilahi amin.
Yau malam.
To Malam Abdullahi, malam.
Akwai wani malami sama layi, afwan malam. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malami mai kallo, barkan mu dai. Alo, salamu alaikum. To malam, ina ganin wannan ba kusa yake ba kenan.
To a ci gaba da karanta insha Allah.
Yawa, shi wannan tambayar da yake dangane da na hukuncin macen da ta ga al'ada kusan ana kawo minti 10 a sha ruwa.
Subhanallah.
Yawa. To salamu alaikum wa rahmatullah.
Salamu alaikum.
Yawa malami, barka shigowa cikin wannan fili. Bismillah. To shi ma wannan da alama ba kusa yake ba. Salamu alaikum wa rahmatullah. To ya yanke.
Ya suna mai tambayar?
Shi wannan ta fito ne daga shi wannan Mahadi da Ghana.
To insha Allah.
Yawwa, ba laifi. To malam, ina ganin bari in bar ku ka amsa tambayan kenan.
To maganar Malam Isa Potiskum yana cewa matsayin mutanen da suke shan ruwa kafin rana ta faɗi. Kamar yadda muka sani, ina jin bana ne muka ɗan yi bayani kaɗan dangane da abin da ya shafi wannan mas'ala ɗin.
Lokacin shan ruwa, eh.
Yawwa, amma
Malam, afwan, akwai malami Ismail. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam. Malam Abdullah, barka da himma.
Malam Sabi'u Mahmud, Kano, tarayyar Nigeria. Barka shi
Malam Abdullah, ya ƙoƙari.
To Malam Sabi'u, barkan mu dai.
Barka dai. Da fatan kuna lafiya.
Masha Allah.
Eh ka malam, sannu fa, sannun ku da ƙoƙari malam.
To, sannun ku mu dai, malam.
Allah ya saka da alkhairi.
Ilahi.
Allah ya ƙara hasken makaranta.
Ilahi amin. Ilahi amin.
Muna godiya da kyau da kyau, muna godiya.
Masha Masha Allah, mu ma muna godiya ƙwarai da gaske.
To, ilahi amin, sannun ku dai.
Wato malam, tambayan da nake da ita shine
Na'am.
To Allah ya sa
kaman mutum ne ana bin shi ramukan sallah.
Na'am.
To kuma ga nafiloli na Ramadanan nan da suka zo, mutum yana jin roman yin su.
Na'am.
To shine na ce ko mutum akwai iya adadin sallan da in ya iya yi a kowace rana zai iya yin wannan nafiloli, ko kuma ya mutum zai yi? Shine nake neman taimako a wajen malam.
To insha Allah.
Ba laifi.
Tambayar ku ta wancan, da fatan kun ji amsar da muka baku daga baya ko?
Na'am.
Kwanaki kun yi tambaya ba mu ba da amsa ba sai bayan shiri na gaba.
Eh.
Da fatan kun ji tambaya din.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske malam.
Na'am.
Mun ji wannan amsa. Allah saka da alkhairi. Lalle mun ji ta.
Ilahi amin. To masha Allah.
Washe gari, eh. Mun gode malam, Allah saka da alkhairi.
Masha Allah. Madalla, To, ilahi amin. Masha Allah.
Muna godiya ƙwarai. To Malam Sabi'u, muna godiya da wannan kira naka.
Masha Allah. To.
Yau malam, ban san baya ta ina za ku shiga. Tambayoyin kamar sun ɗan taru ku.
To shikenan Malam Abdullahi, wannan tambaya din ta Malam Isa Potiskum ko? Abinda Malam Isa Potiskum tambayar nan da ya yi, waɗanda suke shan ruwa kafin rana ta faɗi.
Kafin lokaci eh.
Mun yi bayani abin mun ana bin wasu, wasu suna bin wasu mazhabobi. Mu taƙaice maganar. Wataƙila su a mazhabar su haka aka ce musu.
Wannan shikenan bayan da za mu ce da su, amma mu ce a fiqihu na makarantar Ahlul Baiti, na farko bisa koyarwa Alqur'ani, kuma bisa koyarwa ta sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, da kuma koyarwar da iyalan gidansa suka yi mana a bisa koyarwar manzon Allah, kamar yadda Allah ya faɗa a azumin nan dare shine ƙarshen lokacin azumi.
Na'am malam. Sunna ma'aiki sallallahu Na'am, sallallahu
To bai halatta mutum ya yi ifidari ya sha ruwa ba kafin rana ta faɗi, ɗaya kenan. Sannan me ake nufi da faɗuwar rana? Akwai algurubu takwini, akwai algurubu shar'i.
Na'am malam.
Faɗuwar rana na takwin shine lokacin da za mu ga ranar nan ta je yamma, tana ta yi ƙasa, akwai jaje-jaje a tare da ita ko. To idan wannan jan ya tafi, duhu ya shiga, to shine menene? Shine lokacin sallah, lokacin kuma buɗe baki. Wanda ya buɗe baki kafin wannan lokacin, to ya karya azuminsa a fiƙihu na makarantar Ahlul Baiti. Kuma wannan fiƙihun da muke faɗa koyarwar Qur'ani ce, kuma ita ce koyarwa ta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan kuma mun sha nuna littattafai cewa hatta a littattafai na Ahlus Sunna akwai gurare da suka tabbatar da wannan abin da muka faɗa, cewa wannan shan ruwa ɗin gaggautawa da ake, ana kawo dalilai. Dalilan fa da ake cewa a gaggauta shan ruwa, ca suke cewa wai ku gaggauta buɗe baki, ku jinkirta sahur. To ka gaggauta buɗe baki, idan wannan hadisi ya inganta, maƙaddara ka gaggauta buɗe baki, ma'ana kafin rana ta faɗi, kafin lokaci yayi.
lokaci yayi koko ba sai lokaci yayi.
La kalla thumma kalla. Idan wannan hadisin ya inganta a littattafan waɗanda suka kawo, to sai dai ya zama yana nufin cewa idan lallai daren nan ya shiga, lokacin buɗe baki ya yi, sai ka buɗe baki.
Lokaci yayi, To ka tsaya wani ayyuka daban.
Kakka yi misali, sai kakka yi azumin misali, mutum ya ce a shi ba ma zai sha ruwan ba.
To na'am.
Ka gani, wa illa alƙarar Alƙur'ani ya faɗa thumma atimmu siyama ila laili, kai kuma sai ka zo ka ce qabla laili, shikenan kuma ai bai yi ba, ka gani ko?
Bai kamata.
Saboda haka wannan dai abin da muke faɗa kenan, amma mazhabanci ake. Mu mun faɗa a koyarwa ta makarantar iyalan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama da bisa koyarwar Qur'ani da suka ɗabbaka mana, wannan shine sai dare ya shiga. Amma waɗanda suke kafin wannan mazhabar su suke bi, ba za mu ce musu kada ku yi ba, mu ma ba za su ce mana kada mu yi ba. Namu ko? To abin takeici ne sai ka ga mafi yawanci waɗanda suke mabiya makarantar Ahlul Baiti sai a ce kai ka ƙi shan ruwa tare da mutane.
Wai azumin azumin Yahudawa ne
Eh, su yan Shi'a ne kaza. La, shi da yake yana shan ruwa ne daidai yadda Allah da manzo Allah suka koya. Wanda kake yi din lallai kam wannan dalili na Shi'anci, idan za mu yi magana mu fassali, shine daidai. Kuma ta tabbata ma khalifa, ta tabbata ma
Qur'ani ya zo da Na'am, daga cikin khalifofi.
Ko ba ka ba a cikin Muwadda, cikin khalifofin nan, khalifa Abubakar shi ma ba sa shan ruwa sai bayan sallah, sai ma sun yi sallah tukuna za su sha ruwa.
Na'am, Guda biyu.
Ka gani ko? Wanda kuma a gurinmu ma idan zai iya kada ka sha ruwan ma sai ka yi sallah ya fi. Ka gani ko? To ala ayyi halin dai.
Misdaƙin ilal kenan, na'am.
Yawwa. Sannan tambaya sai kuma tambayar wane ne? Tambayarsa ta biyu, ya ce macen da ta ga al'ada, shi duk shine tambayoyin ko?
Shi wannan daban yake.
Ok, kamar dai shi mun amsa masa tambaya.
Shi kuma amsa ta farko kuma ta biyu ce ya ƙara aiko.
Akwai wanda ya Yawwa, akwai wanda ya tambaya kuma.
Shi wannan ku amsa ta bakan mace.
Wacce ce?
Mai al'ada kafin minti 10 a sha ruwa.
Yawwa, Malam Isa Potiskum tambaya nawa ya guda ɗaya ce ko?
Guda ɗaya ce.
Ina ga kaman guda ɗaya na rubuta na. Ala halin ita ce wannan tambaya ta shan ruwa, na ba shi amsa. Sannan kuma wannan da yake tambaya me matsayin macen da take azumi dab da rana, dab da za a sha ruwa kafin minti 10, sai azuminta sai al'ada ta zo mata. To kaga anan ta samu matsala, ko da minti 1 ne ya rage, ko da sakan ne ya rage kafin a sha ruwa, matuƙar wannan sakan ɗin ya zo kafin lokacin shan ruwa, to kaga azumin ranar ba ta da shi, sai dai ladan niyya Allah zai bata, amma wannan azumi za ta rama shi bayan sallah. Yawwa, za ta rama shi bayan sallah, azumi ya lalace. Yawwa. Sannan ita kuma wannan tambaya ta wanda yawwa, akwai wanda yake tambaya mutanen da ba su da abincin da za su ci.
Yawwa.
Haka ne ko?
Saboda yanayin da ake
yanayi. To a taƙaice idan ya zamanto wannan rashi din ya sa ba za su iya yin azumi ba, in sun yi azumin nan za su cutu. Baka ci ba baka sha ba, ina kaga ta azumi? Haka ne ko?
To babu ba cuta ba cutarwa. Azumin nan idan ana tsammanin idan an yi za a fada cikin matsala, za a galabaita, to bai ma halatta a yi azumin ba. Idan ana tsammanin in an yi azumin nan za a galabaita, yunwa za ta kama mutum, mutum zai iya samun rashin lafiya saboda yunwa, saboda wannan rashi din, to bai ma halatta mutum ya azumi din ba. Sanda ya samu lafiya, ya sami iko, sai ya azumi. Ka gani ko? Ai shine abin da muke faɗa, iko. Mutum sai ya samu ƙudura da zai iya. Baka ci ba, rashin ci din zai cutar da kai, ba za ka iya azumin ba. Wala Allah in baka ci ba, ko ɗan ruwa ne ka ringa ɗan kurɓa, jikin ya dama dama. Haka ne ko? To in dai rashin yin azumi din zai cutar, ko kuma ana tsammanin zai cutar, ko za a shiga tsanani, to wannan azumin ba za a yi shi ba. Allah bai dora abin da mutum, Allah baya dora wa mutum abin da ba zai iya ba. Wannan kenan. Sannan abin da ya shafi wanda yake bin sa ramuwar sallah, kamar tambayar Malam Sabi'u kenan da yake magana wanda ake bin sa ramuwar sallah, ga kuma nafiloli ga raɓasa ta watan Ramadan, ya za ya amsa? A nan za mu ga ita ramuwar sallah saɓanin azumi ne. Azumi idan ana bin ka na wajibi, to bai halatta karama ka yi azumin mustahabbi ba, sai dai karama na wajibi. Amma ita sallah saɓanin haka ne. Sallah ko da ana bin ka sallah ta wajibi, to za ka iya rama, za ka iya yin sallah ta nafila. Misali yanzu mutumin da ake bin sa salloli a wani lokaci, misali mutumin da ake bin sa sallar asuba, yanzu kuma magariba ce, wannan sallar asuba din tana nan ana bin sa. Don haka yanzu da daddare zai iya yin nafilfili, ya bari sai gobe zai rama waccan sallah asuba da ake bin sa. Idan sallah azahar ake bin sa da la'asar, yanzu magariba ta shiga, dare ya shiga, to wannan azahar da la'asar din suna kansa, za a ana bin sa. Don haka zai iya bari sai gobe ya rama su misali, amma kuma zai iya yin nafilfili. Saboda haka shi hukuncin nafila ya saba da hukunci na azumi. Azumi idan ana bin ka na farilla na Ramadan ramuwarsa, to bai halatta kai azumin mustahabbi ba. Amma sallah ko ana bin ka salloli na farilla, to za ka iya yin salloli na nafila. Yawwa.
Malam, muna fatan dukkan masu da tambaya sun ji amsoshin su da insha Allah. To mallam, sai wannan mai sako na gaba, akwai wani malami ma yanzu haka saman layi. Salamu alaikum wa rahmatullah. Barkan mu dai malami, da fatan kuna lafiya.
Lafiya kalau, kuna tare da Abu Fadlu.
To Abba, muna godiya sosai, da fatan kuna lafiya.
Ya lafiya kalau wallahi, ya ibada?
Alhamdulillah, sannun ku dai.
To Allah ya ba mu sabati da juriya.
Ilahi amin.
To Allah kuma ya saka da alheri.
Ilahi amin.
Allah ya ƙara mana soyayyar manzon Allah da iyalansa.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allah ya karɓa. To muna godiya sosai Malam Abba.
Ina tambaya.
To Allah ya sa mu sani.
Tambaya.
Malam Abba, da fatan za a yi ta waya kenan.
Na'am.
Alo? To akwai wani malami. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Assalam.
Wa alaikum assalam. Malama, barka shigowa cikin wannan fili.
Malam, wuni lafiya?
Barkan mu dai baki ɗaya, da fatan kuna lafiya.
Ya azumi, ya ibada?
Alhamdulillah, da fatan za mu ji sunan malamar.
To dama malam, tambaya gare ni akan kura ko kuma haka kamshin turare yana kara azumi.
To masha Allah.
Malam zai ba da amsa.
Ya sunan malamar kenan?
Da fatan za mu ji sunan malamar.
Suna na Zinatu Sanusi daga birnin Kebbi.
To Malama Zina, to da fatan kuna lafiya. To insha Allah malam zai ba da amsa. To akwai wani malami sama layi. Salamu alaikum rahmatullah. Alo, salamu alaikum. To alo, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Yawa malami, barka dai.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, da fatan za mu ji sunan malamin.
Alhamdulillah. Masha Allah, ya aiki?
Sai godiya. Koya sunan malamin?
Alhamdulillah, ya aiki?
Da fatan za a yi saurara ta waya, malam.
Alhamdulillah, ana ji na?
Eh, muna ji. Da za ku rage sautin TV.
Muna jin ka, da fatan za a rage sautin TV ko a ji ta waya.
To, alhamdulillah, Abba Kaka ne daga Maiduguri.
Eh.
Abba Kaka daga Maiduguri.
Na'am.
Abba Kaka.
Kata.
To, bismillah.
Dama na yi ƙoƙarin mu haɗu ne, na yi ta kira, na yi ta gwada, yau na Allah ya sa na sadu da ku, Allah ya sa.
Da fatan Malam Abba Kata za a ɗaga sauti yadda za mu ji ku sosai.
To, masha Allah.
Na ce na daɗe ina ƙoƙarin in same ku ta hanyar waya, kuma Allah abun bai masa wannan karon. Ina yi wa malam barka da ƙoƙari.
To,
kuma ina muku ban gajiya, Allah ya taimake mu.
To, masha Allah.
Yana ilahi amin.
Amin. Ina godiya, na gode, madalla. Masha Allah.
To, muna godiya ƙwarai sosai, Malam Abba Kata daga Maiduguri.
Na'am.
Muna godiya ƙwarai sosai da wannan kira naka.
To, muna iya ba Malama Zina Birnin Kebbi.
To.
Amsa shine tana cewa kamshin ƙura da turare.
Da Turare, eh.
Ita ƙura idan tana da kauri ta yanda za ta shiga bakin mutum kuma ta tsallaka ta haura maƙogaro, to shine ta ɓata azumi. Amma idan iyakacinta baki ta shiga ko hanci ta shiga, amma bata tsallaka ta haura maƙogaro ba, to bata karya wa mutum azumi ba. Sanda za ta karya wa mutum azumi, sanda ƙuran nan take da kauri kuma mutum ya haɗiye ta ta shiga maƙogaransa, to shine isal aka ce, ko isal gubari ko ilal halq.
isal gubari Halq, na'am,
Kaga idan mutum ya sa ƙuran nan ya je, me ake nufi da isarwa? Mutum ya ga ƙura ta taso, sai ya zo ya tsaya yadda ƙuran nan za ta zo mai kauri ɗin to ta shiga bakinsa ta shige masa maƙogaro, shine azumi ya kare. Amma dan ƙura ta taso ya ji ta a baki ya furza, shikenan azuminsa yana nan. Ka gani, ba shi da matsala.
Ko masu irin aiki na ƙura kenan.
Yauwa, Ko masu aiki na ƙura, idan dai ƙuran nan ba ta yi kauri ta shiga baki ta ya haɗiye ta ba, masu niƙa ne, masu menene, to in mutum yana son ya kare kansa ya ihtiyadi, sai ya amfani da abin da zai yi wa kansa takunkumi, ba na corona ba, takunkumi na kariya daga ƙura.
Ko gari ko sauransu, eh, na'am. kariya Daga ƙura.
Yawwa, saboda haka shi kuma ƙamshin turare shi ma baya karya azumi. Don haka mutum ma ya sa turare yana azumi babu matsala. Babu abin da aka ce Makaruhi ne shine mutum ya samu 'yan tsirrai, 'yan ganyayyaki masu ƙanshi ya shinshina.
ya fesa kayansa.
Amma in dai mutum ya sa turare ne ma ba shi da matsala a cikin azumi. Yawwa.
To malam, muna godiya sosai.
To, masha Allah.
To ina ganin tambayin ai duk kun shigar da su.
Kusan mun amsa tambayoyin da aka ba.
To ba lahi malam. To bari mu je abu na gaba. To sai wannan sako na gaba da ya fito yake cewa, "Assalamu Alwilaya TV Hausa, ina yi wa malam barka da wannan lokaci, da fatan kuna lafiya. Bayan haka ina jinjina muku akan wannan shiri. Sako daga Nura Zamzam Saminaka, Kaduna," yake cewa. To muna godiya sosai da wannan sako.
muna godiya, Malam Nura.
Malam, kuma gashi ma ana mana ishara lokaci na karkare shirin yana matsowa.
To babu laifi insha Allah.
To sai wannan mai sako na gaba, duk da yake yanzu dai ina ganin malam sakonnin dai wanda suke su ne dai duk mun ba da mun karanta su zance. Ban san ko akwai jan hankali ko kira da za ku yi ba.
To alaya halin shine shirin yana nan da ci gaba ko?
To eh, ƙwarai.
Idan Allah ya nuna mana gobe da rai da lafiya, da izinin Allah tabaraka wa ta'ala muna tare a cikin shiri din, abin da ba mu inda muka tsaya sai mu dora.
To babu laifi.
Yawwa.
To malam, ina ganin zan tsaya nan sai in yi bankwana da masu kallon mu kenan.
To babu laifi insha Allah.
Yawwa, insha Allah.
Madalla.
Yawwa, muna godiya da fatan Allah ya kai malam gida lafiya. Insha Allah.
Ilahi amin. Ilahi amin.
To masu kallo, a nan za mu yi bankwana da ku kenan. Saboda haka muna fatan za a haƙura dangane da abin da ya sauƙaƙa. Sannan muna miƙa dukkan godiyanmu dukkan waɗanda suka kira waya tambaya ko kuma neman ƙarin bayani, kan waɗanda suka yi ta fama ba su samu suka kira ba, muna ƙara jinjina gare su, muna musu fatan alkhairi a madadin. Sannan kuma shi wannan shiri ɗin ka amanta zai riƙa zo muku a duka rana tun daga ranar Litinin zuwa Juma'a wa daidai ƙarfe 10:30 na safe. Sannan za a maimaita da ƙarfe 6:30 na yamma da kuma ƙarfe 2:30 na dare. Muna fatan da za ka kasance da sauran shirye-shiryen Alwilaya TV Hausa. Saboda haka muna fatan za mu yi bankwana da ku a nan. A madadin da ba gabatar da kuma shi babban bakon namu muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.